Ta zargi shugaban Faransa Macron da nuna Afirka da shugabanninta ƙiyayya. Ƙasar Chadi ta zargi shugaban Faransa Emmanuel Macron da nuna Afirka da shugabanninta ƙiyayya da rashin martaba su, lokacin da yake furta kalaman cewa sun manta su gode wa Faransa bisa ƙoƙarinta na tallafa musu wajen yakar ayyukan ta'addanci. Ministan harkokin wajen Chadi Abdurrahman Koulamallah ya bayyana kalaman Macron ɗin a matsayin ƙoƙarin ƙasƙantar da Afirka da shugabanninta. Yana mai cewar Afirka da kuma Chadi ne suka yi wa Faransa alfarma a yaƙin duniya na ɗaya da na biyu don samar mata 'yanci. Amma kuma har yanzu bata nuna godiya a kai ba sai soki burutsu. A don haka tilas ne shugabannin Faransa su koyi ɗabi'ar daraja al'ummar Afirka. A cikin watan Nuwamban shekarar 2024 da ta gabata, Chad ta kori sojin Faransa daga ƙasarta. Sauran ƙasashen da suka raba gari da uwar gijiyar tasu sun haɗa da Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar, waɗanda yanzu haka ke hannun sojoji bayan juyin mulki. Senegal ma ta bi sauran takwarorinta wajen fatattakar sojin Faransa. Har ma Firaministan ta Usman Sonko ke ayyana kalaman shugaban Faransa Macron na rashin godiya a matsayin shaci faɗi da kuma ƙage, domin Faransa ba ta da ikon kare Afirka. Cote d'Ivoire ma ta sallama Faransa da ta sallama sojojinta wadda ke zama ta baya bayan nan da ta ɗauki wannan mataki.
To ko waɗanne dalilai ne masana ke ganin suka sa ake samun wannan sauyi? Seidik Abba mai sharhi ne kan tsaro kuma shugaban cibiyar nazari kan yankin Sahel. Ya ce muhimman dalilai biyu ne suka sa shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara neman sojojin Faransa su fice daga ƙasarsa.
Il y a derrière des considérations des politiques internes, puisque comme on
Ya ce akwai manufofin siyasa na cikin gida, saboda kamar yadda muka sani, Cote d'Ivoire na gab da gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a 2025 mai cike da rashin tabbas. A yankin yammacin Afirka kuwa, a halin yanzu iskar neman 'yanci na kaɗawa, don haka hukumomin Cote d'Ivoire suka tabbatar da wannan buƙata da samun cikakken 'yanci ta hanyar yin wannan sanarwa.
Véritablement dans cette revendication souverainiste.
Ga masharhanciya Tessa Dooms, wannan sauyi da ake gani na faruwa a ƙasashen Afirka lokaci ne ya zo, abu ne da ba za a iya yi masa birki ba.
There's going to be a lot more contestation than there is.
Za dai a yi ta cece kuce fiye da duk wani batun kulle yarjejeniya, jayayya kan abubuwan da mutane suke gani a matsayin tushen matsalolinsu, kuma ba za a iya yin wata yarjejeniya ba. Abu ne kuma da ba za a iya kalubalantarsa ba, yanayin demokuraɗiyya, yanayin shugabanci. Gwamnatocin yankin Sahel sun tabbatar da cewa kalubalen da suke fuskanta na gaskiya ne, kuma ina ganin cewa musamman yayin da sabbin shugabannin Afirka masu irin wannan ra'ayoyi suka bullo, wannan hakika abu ne mai kyau.
That actually is a healthy thing.
Sai dai wasu na ganin cewa duk da irin bayanan da aka yi na cewa sojojin Faransa za su fice daga ƙasashen Senegal da Cote d'Ivoire da Chadi, amma bisa ga dukkan alamu a ƙasashe irin na Cote d'Ivoire da wuya a iya cewa kwata-kwata sojojin Faransa sun fice, babu ko ɗaya da ke zama a Cote d'Ivoire. Seidik Abba yana daga cikin masu wannan ra'ayi.
Pour le reste, la coopération va continuer. Il y aura encore
Ya ce haɗin gwiwar sojoji tsakanin Faransa da Cote d'Ivoire za ta ci gaba, za a ci gaba da samun ma'aikatan agaji, musamman ma dai masu musayar fasaha da horaswa. Ficewar sojojin Faransa a Cote d'Ivoire.
Des échanges sur le plan de la formation des officiers.
Sojojin Faransa dai sannu a hankali aka fara koransu daga ƙasashen na yammacin Afirka. A lokacin ƙasar Faransa ta fara duba ƙasashen da take ɗasawa da su, inda ta yi ta tura dakarun nata da aka koro daga Mali, Burkina Faso da ma Nijar daga bisani. Irin waɗannan sojoji wasu sun shiga ƙasar Chadi, yayin da wasu kuwa suka nufi Cote d'Ivoire. Amma ganin cewa ƙasashen da da Faransa ta yi imani da su kamar su Senegal da Chadi, da ma ita Cote d'Ivoire sun ɗauki matakai a lokaci guda, abu ne da ya baiwa Faransawa mamaki, a cewar Alex Vine, daraktan shirin Afirka a Chatham House.
Well, France was caught by surprise at the
Ya ce Faransa ta yi mamakin saurin neman janye sojojinta daga Chadi, ba ta yi tsammanin hakan ba, tana shirin janyewa ne sannu a hankali, kuma tana fata a zahiri za ta iya cimma yarjejeniya don ta ci gaba da samun wani kaso na sojojinta a Chadi.
Maintain some sort of smaller presence in Chad.
Sai dai fa duk lokacin da kaga mutum ya juya baya ga babban abokinsa, to tabbas ya riga da ya samu wani abokin da yake ganin ya fiye masa wanda yanzu suke hulɗa da shi. Kuma ko a wannan batun ma na korar Faransa, masana irin su Tessa Dooms na ganin ƙasashen na Afirka akwai abin da suka dogara da shi yasa suke adabo da Faransa.
I mean, even the Sahel region is not.
Don haka ina nufin ko da shike yankin Sahel bai fito fili cewa suna son juyawa ƙasar Faransa baya ba, amma kuma kun san matakan da suke ɗauka yana girgiza Faransawa, kuma ba zai yiwu su naɗe hannunsu ga Faransawa haka kawai ba, ba tare da makawa wata babbar ƙasa hannu ba. Sabili da haka abin da wannan ke nunawa shine duniya tana sauya sabbin muradu. Tun da farko mun yi magana game da tasirin da ƙasar China ke da shi a nahiyar ta hanyar yin hulɗa da ke tsakanin ƙasashen biyu tare da masu taka rawa daban-daban a nahiyar Afirka da ƙasashe daban-daban.
Players on the continent, different countries on the continent.
Tuman sauraron mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokaci. Usman Shehu Usman ke cewa a kasance da shirinmu na makon gobe da yardan Allah.
To a jamhuriyar Nijar ɗin, ministan kula da harkokin kasuwanci na ƙasar ya ɗauki wani mataki na dakatar da izinin shigo da shinkafa daga waje ga wasu kamfanoni da kuma wato kamfanonin 'yan kasuwa. Tunma a cikin wata sanarwa, ministan kasuwancin na Nijar ya ba da cikakken umarni ga jami'an gwamnati da kuma na ofishinsa, har ma da jami'an ma'aikatar kwastam na ƙasar da sauran jami'an tsaro da su sa ido sosai don ganin an yi biyayya ga wannan umarni. Wakilinmu da ke Yamai, fadar gwamnatin Nijar ɗin, Salisu Bukar ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Waɗannan kamfanoni dai sun haɗa da na Udu Yunusa, wani hamshakin ɗan kasuwa da bahunan shinkafar ke zuwa ɗauke da sunansa, kuma shinkafarsa na zuwa kusan ko'ina a faɗin ƙasar Nijar, da kuma wani kamfani da ake kira Docho, inda sanarwar ta ce an dakatar da izinin da aka ba su na shigowa da shinkafa a ƙasar ta Nijar har wani lokaci, kuma wanda an ka samu da laifi zai fuskanci hukuncin daidai da laifin da ya aikata. Sai dai kuma a cewar Ato na Maiwa, masanin dokokin shari'a, ya kyautu ministan kasuwanci ya sake duba wannan kuduri domin bai sanar da laifukan da ake tuhumar waɗannan kamfanoni da aikatawa ba.
Wannan ƙudurin na ministan kasuwanci yadda aka yi shi ba ya ba da dama a san in an yi shi bisa ka'ida ko ya saba ma ka'ida. Yana da kyawu mutane su yi karatun kiyayewa da irin nauyin da ya rataya a wuyansu a duk lokacin da za su sartar da hukunci ko za su yi da ƙuduri. Inan wannan ƙuduri yana da kyawu a yi kira ga ministan kasuwanci da ya gaggauta gyarawa, ya faɗi dalilan da suka sa ya tsaida aikin wa'annan kamfanonin, saboda babu abin da ke ba da damar a san in wannan ƙudurin yana daidai da laihin da sun kai, kuma ya ba su dama a matsayin su na al'umma in ba su yarda ba su kai ƙara, kuma alkali ya samu dama zartar da hukunci.
A nasu ɓangare, ƙungiyoyin da ke kare hakkin jama'a masu saye domin amfanin yau da kullum, ta bakin shugaban ƙungiyar nan ta ADD sai wadata Maman Nuri, ya ce duk da cewa ba a bayyana dalilan ɗaukan wannan hukunci ba, amma dai suna ganin cewa akwai lauje cikin naɗi.
Harkar shinkafa nan ta yi shekara guda ana kai ana kawowa. Bayan CEDEAO ta sa mana takunkumi, kuma su kansu 'yan kasuwa ya suka kawo ƙarin kuɗi. Kaga tun daga nan aka fara ganin laihin 'yan kasuwa. Kuma ko da yake gwamnati ya tsaye da farashi, kuma farashin ba biye shi a karkai ba. Abin da ka siyo shi ka sa shi kasuwa, baiwa gami guda ka zo ka ƙara mishi. A yi kasuwanci kara zuba, ba a biyan doka, ba abin doka. Nan da rimtsiya za a yi ido a riƙa kallon mutane suna yin abin da suka ga dama. Haka bai yi.
Mun yi dai ƙoƙarin jin ta bakin wata majiya daga ofishin ministan kasuwanci na ƙasar ta Nijar, suka ce ba za su yi bayani kan wannan kuduri ba. Yayin da su kansu jagororin 'yan kasuwa suka ce ba su samu wannan kuduri a hannunsu ba, don haka ba za su ce komai ya zuwa yanzu ba. Sai dai a cewar shugaban ƙungiyar da ke kare hakkin jama'a masu saye don amfanin yau da kullum ta daidai sai wadata Mamman Nuri, ko me take ciki dai, wannan mataki zai kasance darasi ga 'yan kasuwa da ma ita kanta al'umma.
Wa'azi ga su 'yan kasuwa kuma wa'azi ne ga mu al'umma gaba ɗaya. Fatan da muke su wa'annan manyan 'yan kasuwa wai ba dan ba ƙaunar su ba ne a ƙasar, an san suna kawo kayayyaki, amma ko su ma su riƙa duba laifinsu. Kuma fatan da muke su duba in kuskure ne a gyara shi, kuma mahukunta abin da muke fata dai a zamana a tattauna saboda al'umma, saboda jama'a.
Tun dai aka ɗora nauyin wanzar da wannan matakin doka akan manyan sakatarorin ofishin ministocin da abin ya shafa, ta yadda za su sa ido na ganin an aiwatar da wannan mataki ba tare da wani cikas ba. Koma da yake ganin ba a san takamaimai abubuwan da ake zargin kamfanonin da aikatawa ba, amma wasu kuma na ganin cewa baya rasa nasaba da tashin goron zabi na kai tsaye da shinkafar ta yi 'yan kwanaki kalilan bayan juyin mulkin da ya wakana a ƙasar Nijar, inda ma aka yi batun cewa akwai 'yan kasuwar ma da suka hana kayayyakin su shigo Nijar ɗin, suka gwammace su saida su a cikin wasu ƙasashe, lamarin da ya ɓata rayukan magabatan na Nijar a wancan lokaci.
To madalla. 'Yan ƙasar Nijar kimanin 613 da hukumomin ƙasar Libya suka ta sake su zuwa gida sun isa birnin Agadez. Sai dai wasu daga cikinsu da suka shafe watanni 6 ana tsare su a gidan yari sun kamu da cututtuka baya ga ƙarancin abinci da suka yi fama da su. Ga dai wakiliyarmu Tila Amadu da ta aiko mana da ƙarin bayani daga Agadez.
Ɗariruwan 'yan Nijar ne ƙasar ta Libya ta koro, inda daga cikin su wasu su sun sha azaba a gidajen yari kafin a miƙa su ga shugabannin Nijar kin da ke zaune ƙasar ta Libya. Mamman Ganau, magatakardar ƙungiyar 'yan Nijar mazauna Libya kuma mai ba da gudunmawa a ofishin jakadancin Nijar a Libya da kuma ke cikin 'yan rakiya 'yan Nijar kin da ƙasar ta Libya ta taso ƙeyar su, cewa yayi.
Da ƙoƙarin ambasad wanda su yake Tripoli a ƙasar Libya muka samu muka fito da mutum 613 zuwa ƙasar Nijar, kuma hukumomin Libya su ma sun taya mu, tunda su suka rako mu daga Gaturin har zuwa iyakan Nijar, kuma muka taho har zuwa Durku. Mun gamu da hukumomin Durku, magajin gari, kwamishina, sauran makarabai dai. Mun miƙa musu wannan mutum 613 da muka fito da su, kuma sun karɓe su da hannu biyu.
'Yan Nijar kin dai da dama hukumomin ƙasar ta Libya suka kama suka kai su gidan yari inda suka sha azaba, kamar yadda Suleiman Umar dan jihar Damagaram da ke cikin mutanen da aka koro ya bayyana.
Wata na 5 da kame a cikin kaso na Libya. Domin Allah a cikin wanga al'amara an sha wahala sosai, saboda ga ciki akwai cututtuka kala-kala da dama suna samuwa. Ni kaina nan kuraje sun fito mana sosai da dama, amma Allah ya yi dalili yanzu zawon shugabanninmu da muka game da su suka dan ba mu magunguna tun a can sun kula da mu, mun ci mun sha. Amma a can lokacin da muna Libya an aka baka abinci ɗaya awa 24 haka muke ci kullum, sai wadda ta zo tukwana Allah su baka yan Libya.
Shi ma dai Hamza Lawali da shi ma ke cikin tawagar ta 'yan kora ya bayyana cewa sun sha azabar da ta haddasa musu cututtuka, amma yanzu suna ga samun sauƙi sanadiyar yadda hukumomin Nijar suka taimaka musu da magunguna.
Lalle kam mun sha azaba ya azaba a gidan kaso na Libya. Yanzu kuma amma alhamdulillah mun samu shugaba, sun hiddo mu sun kawo mu Nijar. Mun gode da irin taimakon da suka yi mana. Kuma rashin laya, wallahi mun yi rashin laya sosai, kuma ni ina da basir sosai ya hito min kuma, amma dai yanzu alhamdulillah an taimaka mini da magani, sun ba mu abinci kuma sun ba mu tawaya. Lalle an ba mu tawahi da takalma da abinci sosai, yanzu mun wadata.
Ƙungiyoyin fararen fula na Agadez, a ta bakin Incirwak Abu, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar farar fula a Agadez, Allah wadda ya yi da wannan cin zarafin da aka ma 'yan Nijar kin a Libya.
Abin da za mu tunawa, kowace ƙasa tana da umarnin ta yi amfani da kundin da ke kare hakkin ɗan adam gaba ɗaya, musamman ko in ce wa'anda ke kare 'yan bakin haure ko in ce mutanen da ke cikin zarga-zarga. An tabbatar da duk mutum wanda ya fita da gidan shi inda zaya to mutum ne wanda na ƙasashe ne. Kenan tunda na ƙasashe ne ya kamata a kare hakkin shi.
Tila Amadu.
Bayan shekara ɗaya mun samu biliyan 57 da miliyan 150, shine sakamakon da muka samu a aiki na shekara ɗaya.
To amma duk da haka, misali president, waɗansu 'yan Nijar na ganin cewa gaba ɗaya a tsawon shekara ɗaya duk irin almundahana da aka yi a Nijar, a ce biliyan 57 kawai kuka samu, suna ganin sun yi kaɗan.
Wannan kuma suna da gaskiya, tun da yalla abin da suke tsammani, abin da suke jira, ba mu kai ga gurin nasu ba. Amma an yi aiki kamin. An yi aiki tun da aiki ne ba a zo a zamna ne a ce kuka a aiki ne, wani bi sai an shiga cikin general, sai an shiga cikin bincike, binciken kuma ɗaukar lokaci yake yi.
Sai waɗansu 'yan Nijar suna ganin tamkar dai ba kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, tunda kusan tattaro kuɗi ne kawai kuke, amma ba su ji a ce daga cikin waɗanda suka yi almundahana ba ko an kama wani ko an gurfanar da wani gaban kuliya. Ba ku gurfanar da kowa ba.
Wannan kuma ga yadda muke ta da aikin yadda aka kundin da aka ba mu, da aka ba mu Dokar da aka ba mu na aikin shi, cikin shi aka ce an rubuta in kamar mutum, in kamar mun ce ga kaza da an bi ka Ake zargin ka, in kamar baka yarda, in ka yarda a zo a zamna a yi a yarjejeniya, shi ne ake ce ma da turanci transaction penal.
Wato dokar aikin. ake zargin.
In mutum yake bai yarda ba, in kamar a lokacin nan ne ake zamna mu, in abin ya kai inda ya kai mu sai mu yi takarda mu turo abin ya yi gaba.
Akwai 'yan Nijar diya suna ta fatan, suna ganin ai ya kamata a ce zuwa yanzu kun bayyana jerin mutanen da watakila kuka tabbatar sun ci waɗannan kuɗi da kuka karɓi kuɗaɗe, don suna so su san su wane ne a zalumin ƙasa, su wane. Me yasa ba ku yin haka nan, kamar kuna ta yi abin cikin duhu?
Abin da ya sa ba mu haka nan, tun kusan na farko dai mun rantsuwa bisa Kurani mai sarki. Bisa abin nan, bisa sarmancin nan ma aka an rubuta an ce da discretion.
Wato sirri.
Sirri da tuho asiri shi ne bisa abin nan. Don in mun zo mun ba da sunan wani, mun ce abin nan ma mun saba ma doka. Shi yasa ban mu da izini mu zo mu ce wane ne da wane ne da wane ne.
To amma misali president, tun da ka fara, kuna jin kamar tun da kuka fara wannan aiki naku mutane sun rage cin hanci da rashawa a Nijar, an daina yi, mutane suna jin tsoro?
An tsaya da labarun da muke samu da wani dan abin da muke, wani dan bincike faru da muke yi, mun san mutane yanzu duk wanda ya ga kuɗin gwamnati yana jin so.
To amma misali president, wani tabbaci ke akwai cewa wato ita wannan hukuma taku ta CoLDEF tana da cikakken iko, za ta iya kama wanda take so ko da babba ne ba tare da wani tababa ba?
Abin da ya sa tun da aka kafa CoLDEF ke zuwa yanzu, har yanzu babu wani babba da yake mun da wani abu bai har yanzu ba mu samu, har yanzu dai babu ko mutum guda, babu yadda aka ce mun ga yadda ake mun.
To amma misali president, duk da haka, ko da yake ba mun ce a faɗi sunansa ba, akwai waɗansu manya gasum gasum da suka zo a nan wurin kuma suka biya. Akwai manyan mutane.
Duk wanda ya zo nan biya ya ce.
To babu soji ko ɗan siyasa da wataƙila za in ya zo zai iya sha gaba.